Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmai, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan littafi, littafin tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, sunan wannan littafi Khulasatu Nuri Laqin, juz'i na 1. A haɗuwanmu na baya mun kwana a darasi na 7, darasi mai taken tafiyarsa ta biyu zuwa Sham, wadda insha Allahu a wannan haɗuwa za mu kawo muku darasi na 8 mai taken ziwajihu bis sayyidati Khadijata, wato aurensa da shugaba Khadija. Kar da ku manta, har yanzu muna cikin zagaye na farko na cikin wannan littafi, wato ad-daurul awwal. Shi wannan zagaye na farko ɗin yana bayanin rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kafin annabta. Daga darasi na 1 zuwa na 7 a cikin wannan littafi sun riga sun gabata, za ku samu a cikin wannan shafi na Auladun Salihun. Insha Allahu idan kuka ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku wannan littafi har zuwa ƙarshensa da yardan Allah. Bayan wannan littafi akwai sauran littattafai wadda 'yan uwana ɗalibai suke karantarwa a cikin wannan shafi, kama tun daga littattafai na hadisai da na koyon larabci da duk wani littafi da kuka sani ana karantarwa a makarantun islamiyya. Insha Allahu za ku samu a cikin wannan shafi na Auladun Salihun. Kar da ku manta dai, sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Al'awwal, na ɗaya, ba'da ruju'ihi bi shahrayn min safratihi saniyati, bayan dawowarsa da wata biyu daga tafiyarsa ta biyu, tazawwaja bi sayyidati Khadijata, sai ya auri shugaba Khadija. Wa hiya allati khatabathu, ita ce kuwa ta neme shi da aure. Athani, na biyu, wa kana umruha 40 sanatan, tana 'yar shekara 40. Wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan, shi kuma yana ɗan shekara 25. ‘Yan uwana ɗalibai, a ƙarƙashin wannan gaba ɗin da ake cewa na Khadija tana 'yar shekara 40 sanda suka yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka duba wasu littattafai na tarihi za ku ga akwai saɓanin maganganu tsakanin malamai. Abin sani a nan shine sun yi aure da Nana Khadija, amma ba lallai ba ne ya kasance shekarunta 40 ne, don akwai malaman tarihi da suka fi rinjayar da cewa ita ma shekarunta 25 ne. Wallahu ta'ala alam. Haka zalika a cikin wannan littafi idan kuka koma baya, sanda muka karanta darasi na 3, darasi mai taken wiladatuhu wa rida'atuhu, wato haihuwarsa da sha da shi nono, mun kawo cewa an haife shi a 12 ga watan Rabi'ul Awwal a ranar Litinin. To shi ma a wannan lokaci ba mu samu mun yi magana ba, amma lallai kam akwai saɓanin maganganun malamai a haƙiƙanin ranar da aka haife shi. Abin sani dai a nan shine an haife shi a ranar Litinin, amma babu tabbacin cewa a 12 ga wata aka haife shi, saboda a sauran littattafai an samu saɓanin haka. Amana ce ta ilimi yasa nake faɗaɗa wannan zance. Wallahu a'lam. Athalith, na uku, wa kanat qablahu mutazawwijatan bi Abi Halata. A gabaninsa ta auri Abi Hala. Wa qad mata wa lahu waladun minha, wanda ya mutu alhali sun haifi ɗa, ismuhu Halatu, sunan shi Hala. Arrabi', na huɗu, wa qad aqamat ma'ar rasuli 25 sanatan.
Haƙiƙa ta zauna tare da manzon Allah tsawon shekaru 25.
Walam yatazawwaj gairaha hatta tuwfiyat.
Bai auri wata mata ba har sai da ta rasu. As'ila, tambayoyi. Mata tazawwaja bisayyidati Khadijata?
Yaushe ya auri shugaba Khadija?
Kam kana umruha yawma tazawwaja biha? Shekarunta nawa a lokacin da ya aure ta? Kam kana umruhu sallallahu alaihi wasallam? Shi kuma shekarunsa nawa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Biman kanat sayyidatu Khadijata mutazawwijatan qablahu? Kafin shi waye shugaba Khadija ta aura? Kam sanatan aqamat ma'ar rasuli? Shekara nawa ta zauna tare da manzon Allah? Alkulasa, tatacciyar ma'ana. Ba'da ruju'ihi bi shahraini tazawwaja bi sayyidati Khadijata. Bayan dawowarsa da wata 2 sai ya auri shugaba Khadija. Wa kana umruha 40 sanatan, alhali tana 'yar shekara 40. Ba'da zawjiha Abi Halata, wato bayan rasuwar mijinta Abi Hala. Walabithat ma'ahu 25 sanatan, kuma ta zauna tare da manzon Allah shekara 25. Alhamdulillahi, da wannan muka kawo ƙarshen gaba na 8 a cikin wannan littafi. Insha Allahu za mu tashi a gaba na 9 mai taken hukuncinsa tsakanin Ƙuraishawa a cikin ɗora baƙin dutse a Ka'aba. Ku tare ni a darasin nan a gaba insha Allahu. Ku ci gaba da kasancewa tare da shafinmu na Auladun Salihun domin tarbiyyar 'ya'ya musulmai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.